Wato kasan kowa da irin yadda yake nasa tunani. Wallahi ban yi wani abin wai don wani suna ba. Na yi ne ɗaya daga cikin gudunmawar da ɗan majalisa ya kamata ya baiwa al'umma. Domin wannan abin da ka gana ai kaɗan ce. Wannan ba wannan ma ya kira ne ce zai kashe ni, ba wannan ya kira ne ce abin kaza. Ni ina shugaban majalisa 2003 da bakwai. Ni na jagoranci kare ta zarce. A wancan lokacin ba na bacci, ba wanda ya san ina nake bacci. Kusan rayuwarmu an sa ta a cikin siratsi. Hanyoyi da yawa mun samu labari kan cewa za a iya kashe mu akan wannan kuduri. Na fasa? Ban fasa ba. Amma mai zo auku bayan an zo an yi zaɓe, duk da irin wannan gudunmuwar, sai aka ce ma na faɗi zaɓe. Aka zo har mazaɓata aka karya ni.
'Yan majalisa 'yan uwanka ma sun ƙara ƙarfafa da cewa haka ne, domin saboda su sun ji ma alama.
Eh to, su
Ta miliyan 500 da kake magana kai.
To, wannan abin majalisa, ni ko ba wanda ya fi ni san majalisar nan, saboda akwai wanda ya ni majalisa kawai ma na yi a rayuwata har ma ka ji sunana.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.
Sanata Abdul Ningi, siyasar Najeriya ta shiga rudani tun daga lokacin da majalisa ta dakatar da kai. Me yasa ka kware wa 'yan majalisa baya akan wannan batu na maganar cushe?
Siyasar Najeriya bana tsammanin ta shiga rudani. Ita siyasa dama haka take. Ita siyasa ba gidan mutuwa ba ne. Yauwa, wannan ya ce, wannan ya ce, ita ce siyasa. Wannan ya faɗi ra'ayinsa, wannan ya faɗi ra'ayinsa. Ba a wannan program ɗin ba za mu yi maganar cushe ko ba cushe, saboda already wannan magana ta riga ta shiga kotu. Amma zan iya baka dalilai da ya kai ƙungiyar sanatocin Arewa, bayan an kawo budget, muka yi ikirari kan cewa ya kamata mu duba budget ɗin nan, a yadda aka yi shi da dalilan da yasa aka yi shi. Wannan ba ƙarya ba ne, a fili aka yi. Kuma duk abin da ka ga na ce an yi, ba wai na yi shi da kawai ni Abdul Ningi ba ne. Na yi shi a haɗakar ƙungiyar sanatocin Arewa. Ba abin da na ɓoye, ba abin da ya kamata a ce musu da ba a ce musu ba. Sai dai yadda ka ga kowa da irin nasa tunanin, kowa kuma da irin yadda ya tashi, kuma kowa da irin yadda dalilin da ya sa ya je majalisa. Kowa ya dalilin nasa. Wani ya je majalisa ne ya taimaka mutanensa, wani ya je majalisa ne ya samu kuɗi, wani ya je majalisa ne ya yi suna. Kowa dai da irin nasa irin tunanin yadda ya yi majalisa. To, in makamanta ba wannan magana, wannan majalisa mu da mu aka fara tun 1999. Saboda haka ina da zurfin tarihin wannan majalisa fiye da yadda mafi yawansu suke da zurfi. Ni a ra'ayina shine mu gudu tare kawai mu tsira tare. Abu guda biyu ya fi damuna: koma bayar wannan yanki namu na Arewa da kuma tunanin yadda ake so a binne mu. Wannan yana damuna. Na biyu, ina so mu gudu tare mu tsira tare, wato mazaɓoɓinmu da yawa ba su fahimci ma shi kansa role ɗin aikin ɗan majalisa ba. Saboda haka sai mu tashi mu nuna musu kan cewa ɗaya daga cikin aikinmu, hakki da yake kanmu, shine mu tabbatar yankin wannan yanki na mazaɓoɓinmu ba a musu, wato abin da yake nufi, an kashe su an binne su ba. Na manta word ɗin Hausa da zan yi amfani.
Ƙwange ko a rage musu.
Ba a buge mu kuma hana mu kuka ba. Saboda haka tunanina shine mu wayi gari mu shiga mazaɓarmu da daddare, mu shiga da rana, mu shiga da safe, ba tare da an muna jifa ko Tereren alatsi ne ba. Saboda me? Saboda ni da na zauna na shekara 16, kuma a lokacin da na bayan shekara 16 ɗin nan, ba na tsammanin akwai wani yankin mazaɓata da dan shiga ko da daddare ko da rana ko da asuba ko da safe na sami irin wannan ƙalubale. To sai na ga kaman wannan ita ce turba ta farko.
To ranka daɗe, duba da ƙwarewarka a majalisa da kuma sanin yadda ake tasarrufi da majalisa, me yasa baka zauna a ɗaki kun gyara wannan abun ba tare da an fitar da shi gaban majalisa kowa da kowa ba?
To haka ne, ni da Kawu Sumaila mu ne kamar jagororin wannan. Saboda haka a lokacin da muka yi tunanin ma mu duba bajet ɗin nan, na farko mu ba mu da lokaci da ƙwarewa da za mu duba wannan katikakatin littafi guda uku. Saboda haka sai muka yi haya na masana, wanda professor ne yake jagorancin abin. Muka ce, da Allah ku duba mana wannan budget din, ku duba yadda kasafin kuɗin Najeriya yake, ku duba mana abubuwa da za su zo kowane yanki. Ba mu ce ma ku duba mana abubuwa da su zo yankin kudu, a yankin arewa ta maso gabas ko ta tsakiya ko ta center ba. Ku duba, idan ku duba sai mu kuma ku ba mu report din. Idan muka duba report din, za mu ga ta ina matsalar take. To saboda haka mu cikin wata 3 ɗin nan, ba na tsammanin akwai sati ɗaya ko biyu da ba za mu samu update, wato interim report, bayanai na yadda ake tafiya ba, tun daga page 1, tun daga ana aka yi littafi ɗaya, aka yi littafi biyu, aka yi littafi uku, aka yi littafi biyar, aka yi littafi shida, aka zo littafi bakwai. Sai muka ce, to me kuka gani? So suka mana bayanai. Kafin mu ɗau wannan report ɗin mu je ƙwaryar majalisa, a'a, mu je ƙwaryar Senators Forum.
To na'am.
Ni dan majalisa ne. Ni kuma kafin nan, kwana 10 kafin a yi wannan, na yi interview da Hausa BBC a matsayina na Abdul Ningi, mai wakiltar mazaɓata kuma ɗan jam'iyyar PDP. Saboda haka a wannan hira na san da yawa kun ji ta, kun ji da ban yarda da yadda Bola Tinubu yake gudanar da mulkin Najeriya ba. Na kuma ɗauko tarihi, ban yarda da yadda Jonathan bai taimake mu ya mana magana dredging, haƙon ruwa wanda jirgi zai iya zuwa har Lokoja, wanda na imani muna majalisa 2013 da 2014 akwai kuɗi da Yar'Adua ya sa a wannan, amma Jonathan bai ba. Na kalubalanci shi a wannan hirar. Na kalubalanci gwamnatin Buhari akan cewa shi kuma da ya san amfanin abubuwa, manyan abubuwan da ya kamata sun wanzu a arewa, ya zo kuma bai mai da hankali ba. Na yi maganar dredging na River Niger, na yi maganar wutar Mambila, na yi maganar kamfanin Ajaokuta, na yi magana ma akan wannan hanyar Kaduna Abuja Kano Road. Wannan na yi magana. Na zo kan Bola Tinubu, na ce shi kuma ina ganin bai san wahalar da take cikin mulkin ƙasa irin Najeriya ba. So ne magana kan cewa da yawa arewa dai an zaɓe shi saboda ana ganin ya tallafa wa Buhari. Kuma ni ma na ɗaya daga cikin mutanen da suka tabbatar kan cewa a wancan lokaci 2019 2023, ba tare da Bola Ahmed Tinubu ya taimaki Buhari ba, da ba da shi zaɓe ba. Ni ma ina ɗaya daga cikin mutanen. Ba kuma mutanen arewa da yawa kuma sun zaɓe shi Saboda sakayya, kuma shi saboda an ce musulmi ne.
saboda sakayya.
Wannan duk na faɗa. To abin da ya zo aka juya magana, wannan hira na yi ta kwana 10 da BBC, sai muka ɗau report, interim report, sai muka je ofis ɗin shi Senate President. Muka ce, "Senate President, muna da abubuwa da muke so mu yi, amma matsayin shugabanmu muna so mu sanar da kai ga ƙudurinmu.
Muka man lissafi abubuwan da suke faruwa. Na ce amma ni ba zan baka documents nan ba, domin lokacin da muka je summary nake da shi, summary kawai nake da shi a hannuna. Bayan mun fito ranar Alhamis daga meeting, na ga Kawu Sumaila, na ga wa Binos Yaroe, na ga wa Sadiq, ranar Monday za mu ɗauki documents ɗin nan, mu shugabannin Arewa Consultative Forum, za mu je kuma mu ajiye wa Senate President. Amma bayan nan mun yi ƙudurin kan cewa shi ma president za mu ɗau wa'annan takardu mu kai mar. A ganin mu muna da ittifaki kan cewa president bai san irin abubuwan da yake faruwa a cikin wannan budget ba. Saboda haka na tafi gida, na taho mazaɓa. Ran Asabar da daddare sai aka kira wani, aka ce ai an yi wani post a cikin forum ɗinmu na kan cewa ai na ce Akpabio ya yi ɓarnar kuɗi. Ni ban yi ba, ban san ma wanda yi ba. Saboda haka shi aka yi ta yawo da maganganu da maganganu. Saboda haka shi Akpabio da shugabannin majalisa ya suka ga kan cewa lallai ban yi daidai ba, amma ba su saurare ni an ji ba'asina ba. Su ƙungiyar majalisar sanatocin Arewa, mun yi chat a cikin forum, na ce ban san da wannan ba. Ga hirar da na yi a Hausa, na ɗauko hirar da na yi a BBC na sa domin mutane su ci, amma ba su yadda ba. Mafi yawa ba su yadda ba, mafi yawa ma ba su saurari hirar ba. Saboda haka ina koma Abuja, sai na tafi National Assembly, na yi hira da 'yan jaridu. Yadda na ma wannan bayani haka ne wa 'yan jaridu, domin abu biyu isa ne wannan hirar. Ranar Lahadi na dawo. A ranar Lahadi fadar shugaban kasa ta ce Abdul Ningi ya keta karya. Haka aka ce. Ɗaya daga cikin Arise ta ce ranar TV Arise ta ce ranar Talata za a kori Abdul Ningi daga majalisa saboda ya ci zarafin majalisa. Saboda haka na je na kirawo 'yan jarida, na ce to kun ji abin da ya faru. Wancan hirar da ake cewa na yi, na yi, amma na yi bayan alkawarin, kafin alkawarin da muka yi da Senate President. Kuma ita majalisar fadar shugaban kasa idan ta tsaya ta kallaci abin da idan basira, idan za a ce na ciwa shugaban kasa baya fasa fuska, to me isa na ce a report za mu kai ma report din? To abubuwan ne da suka haɗu guda biyu. Ni a gani na akwai wasu wanda suke ganin wannan ƙungiya ƙarfinta ya kai tana damun mutane, tana damun gwamnati. Ganin yaya za a yi a bar ni Abdul Ningi a matsayina na ɗan adawa na shugabanci wannan ƙungiya. Wannan kuma daga cikin gida ne, wasu ne daga cikin gida suka yi kace-kace kan cewa ai ba za a bar ɗan PDP ya jagorancin wannan ƙungiya ba, saboda sun sha samu na sun yi ta ƙoƙari su ga a wannan jagorancin ƙungiyar na kawo bambancin siyasa ne ko yaya, amma ba samu ba. Idan ka saurari hira da na yi da BBC, na ce wannan jagorancin ni ya shaƙe min baki.
Yawwa.
Ba na iya magana.
To ko shi sa kai sauri ka sauka da kansa?
A ba shi isa ne sauka ba. Na sauka ne saboda waɗanda suka fito suka yi disassociating ɗin kansu, suka janye baya, ba su ji daga wurina ba. Mutane bakwai ba su ji daga wurina ba, ba tsaya ma sun fahimci abin ba. Amma wani daga cikin arewan ne ya gaya musu, da saboda kasan ni dan majalisa ne, so idan abu ya faru kwata-kwata minti 30, minti 40 za ka ji, idan dai har kana da fuska irin tawa da nake da ita a majalisa. So sai na ji wayannan labaran, ai an kira wane, an kira wane, an kira wane, wane ya kira wane.
Kan cewa ku janye wa Abdul Ningi. To har duk abin ma da suka yi, mu 58 ne, amma har ranar da na sauka mutane bakwai ne suka yadda kan cewa sun janye daga maganar. Me yasa na janye? To na son gaya ma, saboda na san tarihin majalisa, na san yadda dan adam yake. Kafin na je majalisa ma ran Talata, ni ran Monday da daddare na riga na rubuta resignation.
Saboda wasu mutane suna ɗaukar kamar ko dan saboda kada a ce wai da yawun Arewa ne ya sa wato ainihin ka fito kai wannan batun, shi sa ka sauri ka sauka.
A guda biyu, saboda na san mafi yawan membobin musabi ne, suna jin tsoron abin da zai je dawo. Wasu wannan kusan shine na farko na su shiga majalisa. To kan na musu ɓaci, kar baƙin jini na ko kuma abin da zan yi ya shafe su. Wannan ɗaya daga ciki ne. Babban abin da ya sa na yi sauri na janye, saboda za a tara mutane bakwai ɗin nan masu kaɗai a ce musu kumar vote of no confidence. To kaga wani ɓatanci ya shigo, sai ne musu shiga sauri. Wannan shiga sauri ya ɗaga musu hankali, ya ɓata musu tsarinsu. Saboda me ake nema? Kawai mutanen Arewa da sanatoci su yi Allah wadai ga abin da na yi.
Sanata Abdul Ningi, yanzu haka wannan magana ta kai gaban shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa har ya bayani dangane da wato ainihin yadda ya ji zafi game da wato ainihin wannan dakatar da kai da aka yi. Me wannan yake alamta maka a siyasar Najeriya kai?
Wato kasan kowa da irin yadda yake nasa tunani. Wallahi ban yi wani abin wai don wani suna ba. Na yi ne ɗaya daga cikin gudunmawar da ɗan majalisa ya kamata ya baiwa al'umma. Domin wannan abin da ka gana ai kaɗan ce. Wannan ba wannan ma ya kira ni ce zai kashe ni, ba wannan ya kira ni ce abin kaza. Ni ina shugaban majalisa 2003 da bakwai, ni na jagoranci kare ta zarce. A wancan lokacin shi Shamaki yana Abuja, muna tare, ya san kan cewa kusan ba ma bacci, ba na bacci, ba wanda ya san ina nake bacci. Kusan rayuwarmu an sa ta a cikin siratsi. Hanyoyi da yawa mun samu labari kan cewa za a iya kashe mu akan wannan kuduri. Na fasa? Ban fasa ba. Amma mai zai auku bayan an zo an yi zaɓe, duk da irin wannan gudunmuwar, sai aka ce ma na faɗi zaɓe. Aka zo har mazaɓata aka karya ni, na ji zafi, na tafi kotu. Kotu ta ce a mayar ma da zaɓensa, karya shi aka yi. So ni so nake a kowane lokaci a samu ɗaya, biyu, uku na mutane za su cewa gaskiya gaskiya tafiyar nan ba za ta haifar mana da komai ba sai ɓarna. Gaskiya tafiyar nan ya kamata a duba hanyoyin da ya kamata a ce wasu an kawo canji a lamarin yadda ake tafiya. Shugaban ƙasa ya ji zafi, bai ji zafi ba a wannan batun, ba maganar shugaban ƙasa muke ba, saboda shi shugaban ƙasa ai proposal yake kai a budget zuwa National Assembly. A wannan batun mu ne ya kamata mu duba abin.
Ga dakatar da kai da aka yi, shi kana yana da yanin hurumi ko a yana ba da umarni ne dai ga majalisa?
A matsayinsa na shugaban ƙasa, ai ba shi ce a janye da ni ba, ba shi majalisa ba shi ce a janye ni ba. A matsayinsa shugaban ƙasa zai iya faɗan ra'ayinsa, amma ita majalisa ita ta janye ni. Saboda haka idan majalisa ta ga abin da ta yi ya zama daidai da tunaninta da kuma dokoki, ai Abdul Ningi ba shi ne na farkon janyewa ba. To ni kafin a janye, kasan naje na hira da yan jira ka ba na jin tsoron janyewa, a musamman abin da na tabbatar kuma na yi imani.
Sai daban-daban suna ta kiraye-kiraye, wasu ma sun ce za su majalisa, su je su mamaye majalisa. Wani irin kira za ka yi gare su, domin saboda yan halin da ake cikin yanzu Najeriya siyasa ta yamutse, wanda kai ne kaɗai yanzu misali za ka ɗan yi bayani ka ɗan tausasa mutane don saboda su koma kayaccin su?
Abin da sa ka ga abubuwa suke faruwa yadda suke faruwa, saboda wahalhalun da mutane suke sha. Da ka zo hira da ni ina daga mazaɓata ji na dawo.
Domin na je ta'aziyoyi da ban samu satin can na shiga na yi ba. Saboda haka wahala ce, kuma na imani idan ba za mu canja ba, to ba abin da ya ci gaba. Ƙungiyoyi da suke, mai kace suke yi?
Da ce ƙungiyoyi da suka kiraye kiraye, wasu ma suna cewa za su tafi majalisa su je su mamaye ta domin saboda lallai sai an dawo da kai. Shin wani kira za ka yi gare su wajen ganin cewa an sauƙaƙa musu na saboda su ma samu numfasawa?
Wannan kiraye-kiraye, wannan 'yancinsu ne, kuma ni ban sa kowa ya yi wani kiraye-kiraye ba, ban sa wani ya tarzoma ba. Sai dai illa iyaka ɗaya daga cikin damun abin da nake tunani idan ba za a bare ba shine ka rufe wa mutum baki ya kasa faɗin ra'ayinsa don jin tsoron gobe. To in har wannan shine zai ci gaba da wanzuwa a demokradiyya, to ita demokradiyya ba ta da rana kuma ba ta da amfani. Ɗaya daga cikin ƙarfan wato clause a cikin constitution na Najeriya shine freedom of expression, freedom of speech. Saboda haka in aka ce kai kowa ya ji tsoro ba zai yi magana ba saboda gobe za a hana shi siyasa, gobe za a hana shi cin zaɓe, gobe za a kai shi kurkuku, a irin wannan karnin da muke, to ba amfanin siyasa. Saboda haka mu share hanya muke yi. Yau shekara ta 17 kenan a majalisa, amma wannan majalisar 1999 don waƙa fara. Idan na ce zan cin share bakina, kana ganin Allah baya gani na? Kana ganin na yi wa kaina adalci? Kana ganin bani da 'ya'ya? Kana ganin ni da Allah ya bani dama na zo majalisa, haka Allah zai bai 'ya'yana dama? Haka Allah zai bai jikokina dama? Haka Allah zai bai 'yan uwana dama? Dama ce damun in ta zo ɗaya ɗaya ake ɗauka. Ko da aka yi annabi akan a Maka, ai shi aka ɗauka.
Dama mutane suna cewa ai kai dama jajirtacce ne mai son wato ainihin irin wannan hayaniya ce misali a majalisa, kuma sai zamar wato wani abin da ka zo da shi misali ya sha bamban da wancan da aka yi faɗin na baya, cushe da aka yi na baya da wannan naka, me ya bambanta su ta yadda har aka ga cewa wannan ya fi ɗaukar haso?
Ita wancan ana maganar 'yan kuɗi kaɗan ne, wannan kuma ana maganar 3.7 trillion. Kuma ba wai cewa aka yi ba kuɗin ko kuma an sace kuɗin ba, a'a, cewa na yi a ina wannan kuɗin aka sa shi, ina zai je, kuma da me da me za a yi da su. Illa iyaka fa tambayar da na yi kenan. Kuma bincike ya nuna mun na tambayi wannan, ga takarduna, kuma ni majalisa ba ta ce kawo takardunka ba.
Haka ne. To ai yan majalisa yan uwanka ma sun ƙara ƙarfafa da cewa haka ne, domin saboda su sun ji ma alama.
Eh, to su
Ta miliyan 500 da kake magana kai.
To wannan abin majalisa, ni ko ba wanda ya fi nisan majalisar nan, saboda akwai wanda ya ni majalisa kawai ma na yi a rayuwata har ma ka ji sunana, ga su Shamaki duk su suka tallata ni, duk a maganar majalisa ne. Saboda haka ni ba wanda zai bugi ƙirji ya fi ni san majalisar nan. Sai dai gaskiya ba za ka buge ni ka hana ni kuka ba. Kuma akwai abin da Hausa suke faɗa, iya da nauyi amma dole na faɗa: ba za ka ci da bura tsumma ba. A ko kai waye kai, ina gani kai mazaɓarka an kai biliyan 130, wani an kai biliyan 100, wani an kai biliyan 50, wani an kai biliyan 20. Ni mazaɓata baka kai mun ko 2 biliyan ba. Ka yi amfani da ni na sama hannu, kai ka je mazaɓarka ta ji daɗi, ni mazaɓata ba a samu ba, kuma ka ce eh ne shiru a baka saba. Wallahi, wallahi, wallahi ba ni isa. In za ka yi wannan abun, ka sa a mazaɓarka, ni ma ka samu a mazaɓata. Ka illa iyaka fa abin da muke nema, fairness, equity, balance, abin fa da muke magana kenan. Amma da yawan mutane gaskiya ba su fahimci bambancin siyasa Yadda na ji labari kan cewa an ce na yi ne saboda ni yaron Atiku ne. Ha, ba ni ba yaron Atiku ba ne, a ni mutumin Atiku ne. Saboda Atiku ma da ya bar PDP ya koma ACN, ni a PDP na ban taɓa bari ba kan cewa ai Abdulaziz Yari shi ya sa ni. Ta yaya Abdulaziz Yari zai sa ni? Ai ni na riga shi zuwa majalisa, ya same ni 2003 a majalisa ya same ni. Abokina ne, kuma shi dan APC ne, ni dan PDP. So suna neman sai an gwara ni da an yi nasara domin an gwara ni da Akpabio, an yi nasara domin an gwara ni da Bola Tinubu. Amma niyyar wannan bincike ba Akpabio ba ne, ba Bola Tinubu ba ne. Niyyar wannan bincike waɗanda suka shirya budget na National Assembly ne, kuma sun sani, na sani, sun san na san sirrin. Saboda haka ba wani abu ne da aka ce kaga dolo ba yadda zan yi shekara 17 komai dakikanci na.
To amma me yasa ake kaddara, me yasa ake karɓa, ake kallon shugaban majalisar dattijai shi Akpabio akan kamar da shi kake attacking, misali kamar shi kake kai hari?
Shi ake da niyyar ya ga haka. Akwai abu ɗaya: lokacin da aka yi zaɓe, ba shi na zaɓa ba, Abdulaziz Yari na zaɓa. Kuma na san Akpabio tun kafin ya zama gwamna, zan iya ce ma shi abokina ne. Bayan an yi zaɓe, ba ranar da zan je majalisa, in dai zan ɗaga hannu, Akpabio zai kira sunana, Abdul Ningi. In dai zan ɗaga hannu, wani lokaci ma zai kira ni sau uku a rana. Saboda haka 'yan majalisa wasu daga ciki suna jin ciwon wannan dangantaka take tsakanina da Akpabio. Saboda haka ta yaya za a yi a shigo tsakanina da Akpabio? Wannan shine. Na biyu, an ce na yi wa na fuska shugaban kasa. To wannan kuma suna neman gudunmuwar shugaban kasa ne da fadarsa domin a haɗu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ni a kaina. To ni menene, ni karan kaɗa miya? Ai ba sai shugaban kasa ya shigo, ba sai Akpabio ba, ai majalisa ta yi amura ta yi. Saboda haka in shi ne burin, sun cimma burin. Amma na ji daɗin yadda masu sharhin siyasa da masu sharhin budget na duniya, na Najeriya, na Afirka suka fahimci abin, domin sun so su fahimci, su kudura abin da kan cewa na yi ne saboda ni dan arewa ne, mu kuma ba ma san Bola Tinubu, ba ma san Akpabio. Sun manta ba tare da ƙuri'ar 'yan arewa ba Akpabio ba zai zama president ba. Ba tare da ƙuri'ar 'yan arewa ba Bola Tinubu ba inda suka zaɓe shi ma kamar mutanen arewa. Saboda haka wannan abubuwa ne rikici suka so su dabaibaye shi, su shigo da shi, kuma suna ganin ni kan wallasa ne. Wallahi ƙarya suke yi, wallahi ba su isa ba. Wannan dai magana mun fara ta da su, ai sa ban shiga cikin abubuwan ba, tunda wasu ƙungiyoyi sun ce da su kai kotu, na ce su kai kotu, ni dai ni ba zan je kotu ba domin na yi lallamin dawo a ba zuwa kotu.
To yanzu tun da an riga an shiga kotu, wannan magana tana kotu, shin a shirye kake ka je kotu domin saboda ka ba da bahasi tare da bayanan da wato ainihin za ka yi kare kanka?
A inda da maganar kotu, ai da na kai maganar kotu, saboda abin baya buƙatar ma zuwa kotu a wurina, saboda kaina na yi fushi nake dan an kore ni. Ji kake yi akwai wani abu da na yi nadama dan bana majalisa? A ai shekara 8 ma bana majalisa. Ka je Bauchi ka tambaya ta yaya na dawo majalisar. Ba ce aka ce na zo ne ba? Yan uwa da dangi da masoya suka ce sai ka yi. Ai ba wai ra'ayin kaina ne ce ni ba zan zo ne takara a party primary, ban yi da kowa ba.
To amma ana ganin kamar an yi wa mutanen Bauchi misali ta tsakiya asara, ganin cewa baka kujera tsawon wato ainihin wannan lokaci da aka dakatar da kai. Shin yaya kake hangen wato ainihin su mutanen Bauchin yadda za su ringa ji?
Ba za su ji daɗi ba, amma Allah shine mai kowa mai komai. Idan suna ganin daga federal an yi wa mutanen Bauchi asara, ga gwamnan Bauchi nan zai yi gyara, yana mana gyara kuma yana mana gudunmuwa Daga inda nake. Saboda haka na san ya san ba da nan. Saboda haka inda yana yi wa Bauchi Tsakiya alfarma kashi 50 zuwa 70, yanzu kashi 80 zuwa 90 zai musu, domin ya san wakilinsu bayana.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.